Lokacin azumi lokaci ne wanda ake keɓewa na yadda ba za a ci abinci ba ko ba za a sha ruwa ba domin a samu ladan Ubangiji. Kuma a mu nan a ɗarikar Katolika ina farawa ne lokacin Ash Wednesday, wanda ake kira Laraba ta toka. Laraba ta toka lokaci ne wanda ake shafa toka a kanmu ko a goshinmu, saboda ita wannan toka tana da babban mahimmanci. Na ɗaya shine tana nuna cewar mun fara azumi. Eh, dalilin da yasa ake kwana 40 domin mun koya ne daga shi Yesu Almasihu, domin shi kansa ya yi azumi na kwana 40. Domin a lokacin da aka shafa maka tokan nan, an gaya maka cewar ka tuna kai turɓaya ne kuma turɓaya za ka koma. Idan muka fara wannan azumi ranar Laraba ta toka, yakan ƙarewa ne a ranar Easter. So azumi dai a mu ɗarikar Katolika za ka iya yin shi na awa 24, musamman idan na ci abinci a yau da yamma. Na karya azumi na kenan, na ci cikin wannan yamma, ba zan ƙara cin abinci ba sai gobe wata yamma, that is ana kiran shi 6 to 6. You understand? Then akwai kuma waɗanda saboda yanayi da ƙarfi na jiki naka ko rashin lafiya ko wani abu dai haka, in kana ganin ba za ka iya yi ba, za ka iya cin abinci ɗan ƙanƙani a misalin ƙarfe 12 na rana. Daga nan ba za kuma ka ƙara ci ba har sai ƙarfe 6 na yamma. So za ka iya yin iya bakin ƙoƙarinka a cikin waɗannan biyun, kowanne ya danganta wanda za ka iya yi ka yi. Amma in son samu ne a ce ka yi azumin nan na 24 hours, wato awa 24. Dalilin da yasa ake yin kwana ɗaya saboda ladabtar da jiki domin samun ladan Ubangiji. Na ɗaya, kaga wannan yunwa ta juyo tunaninka cewar a'a, ni yanzu kamar yadda nake, akwai abinci a gidana, akwai abinci a ko'ina, amma ban ci ba, ga zafin yunwa ina ji. So what about waɗannan gaba ɗaya ma babu abincin, ba sa tunanin ma ko ta ina ne zai zo. Na ɗaya, kaga ya zama dole in juya gare su in taimake su. So a hakan musamman zan iya cewa ƙwarai zan yi azumi akan abinci, musamman abincin da na san cewar ba zan iya awa ɗaya, biyu, uku ban ci shi ba, saboda shi ne yake rinjaya ta. Amma musamman kamar ni Bahaushe, na riga na saba da tuwo da miyar kuka. In aka ce rana ta yi ban ci tuwo ba, zan ji ba daɗi. So sai in ce gaba ɗaya lokacin azumin nan ba zan ci tuwo ba. So now the idea shine, idan na ce ba zan ci tuwo ba, ya kamata in yi kimanta kuɗin da ya kamata na wannan abincin, ina ajiye shi, ina ajiye shi, a ƙarshe sai in tara in bayar domin sadaka. Amma duk da haka, duk abin da za ka ƙauracewa, ya zama dole ka ƙauracewa zunubi, ka ƙauracewa saɓawa Ubangiji. So in ka ce za ka ƙauracewa abinci, za ka ƙauracewa ruwa, za ka ce ba za ka sha ruwa ba, ba za ka yi abu kaza ba, amma kuma kana aikata abin da bai dace ba, kana aikata zunubi, then ai an samu matsala kuma. A lokacin azumin nan akwai abubuwa guda uku da ikkilisiya take so mu kula da su. Na ɗaya, addu'a. Na biyu, shi kansa azumin, da kuma na uku, kyauta, bayarwa ko sadaka. So a lokacin azumi ya zama dole ka gwada kanka da waɗannan abubuwan guda uku. Kaga cewa yaya dangantaka ta take ga Ubangiji a wannan lokacin ta hanyar addu'a, zama da ibada, in zauna in yi nazarin dangantaka ta ga Ubangiji. Daga nan kuma akwai shi kansa azumin, yadda zaka ƙauracewa abinci, ka ƙauracewa ruwan sha, ko kuma ka ƙauracewa wasu abubuwa da haka, yadda za ka ga cewar ya juyo tunaninka da zuciyarka ga Ubangiji. Daga nan na uku kuma shine bayarwa. Bayarwa kuma ko sadaka, ya kamata a ce duk abin da kake ka duba, ka zagaya, ka duba akwai da mutanen da ba su da abincin sha, ba su da muhalli, ba su da ruwa, ko kuma ba su da wani abu na inganta rayuwa. So kai da kake da shi, ya kamata a ce ka kai ko kuma zuwa ka je zuwa gare su ka taimake su. Ya akwai abin da zai iya ɓata mun azumi, zai iya ɓata maka azumi, musamman idan ka ce yau kana azumi kuma kana gulma, kana zagayawa, kana kashe-kashe, ko kuma kana haɗa faɗa, ko kuma ka kasa gafartawa ɗan uwanka wanda kun daɗe ba kwa magana. To ina amfanin azumi? Aka ga ba shi da amfani kenan. Idan kana azumi, ya kamata a ce ya zama akwai kyakkyawar dangantaka tsakaninka da Ubangiji da kuma ɗan uwanka. Musamman za ka ga akwai matsaloli da yawa suna ta fama da damuwa, ko a cikin iyali za ka ga wasu wannan baya magana da wannan, wannan baya jituwa da wannan. To kaga wannan, to ina amfanin azumi idan kana ka ce ka ɗau azumi kuma baka magana da ɗan uwanka, ba jituwa a cikin iyali ko ba jituwa a cikin unguwa? Kaga azumi ya zama baya da amfani kenan. A lokacin da na duba kuma na ji cewar azuminmu na Katolika zai zo daidai da Na musulmai, na yi farin ciki sosai. Na ɗaya, ni ina da abokai da yawa musulmai, na girma, an haife ni, na girma a cikin musulmai da yawa. So abin ya bani kyakkyawa, na ji farin ciki sosai, very happy. Sanadiyar menene? Which means lokaci ɗaya dukanmu za mu juya fuskanmu ga Ubangiji. Mun riga mun san akwai matsaloli daban-daban suna ta faman tasowa a tsakaninmu waɗanda bai kamata ba. So kaga a wannan lokacin dukanmu mun taru mun juya ga Ubangiji. Dukanmu mun taru muna azumi, muna addu'a, muna sadaka, saboda na riga na san ko da a cikin musulunci ma azumi, lokacin azumi lokaci ne na menene? Samun lada ga Ubangiji. Lokaci ne waɗanda ake yin sadaka, ake yin kyauta, lokaci ne waɗanda ake yin addu'o'i daban-daban a cikin masallatai da sauransu. Haka mu ma a cikin coci. So kaga ya zama a lokacin nan na azumi dukanmu mun riga mun juya ga Ubangiji. Dukanmu ya kamata a ce mu dawo mu kalli tafiyar mu. Duk wani bambanci da yake kawo ƙiyayya, da yake kawo rabuwan kai, bai kamata ba a wannan lokacin.